To bari in baka formulan da baka sani ba. Ka san me yasa wannan abin kai ma baka san shi ba? Ka taba zama ka tambayi kanka? Ka san me yasa wannan rikicin nasu bai yi naso har ka samu labari ba? Ka san me yasa wannan saɓani da raddin da suka yi wa junansu ɗalibansu ba su ɗauka ba? Ka san me yasa? Saboda duk wani malami idan ya yi raddin, ɗalibansa suna nan. Ɗaliban sukan bar raddin ma malamin tsakaninsa da malaminsa ne. Tsakanin malami da malami ne, ba ɗalibi ya zo ya shiga masa ba. Imamu Malik, Imamu Shafi'i ɗalibinsa ne. Lokacin da ake rigimar yana nan, saɓanin da ake yana nan, amma bai taɓa shiga don ya yi bakin ɗinwa, don ya yi bakin Imamu Shafi'i ba, don ya yi bakin Imamu Malik ba. Wannan karatun ne muke so matasan malamai a Kano su gane cewa idan aka yi gyara wa malaminku, inda kuka ji an yi zafi, ko rai ya ɓaci, ko an faɗi magana mai kaushi a kansa, ko matsalan da ke tsakanin malaman ne tsakaninsu wanda ku ba lalle ku sani ba, to ku ja bakinku, ku ja, ku yi shiru, ku rabu da su, ku bar malamin ya ɗauki gyaran da aka yi masa. Yawa, ka san me yasa muka maka ca? Mun ma ca ne saboda ka baka ba wai ka zauna ne ka yi nasiha wa malam ba, a'a, ka zauna ne kana kare wasu malamai saboda an taɓa su. Wallahi inda a ce ka zauna ne ka kafa kyamaranka dan ka yi raddi wa malam na ilimi a matsayinka na kai Alkanawi, ba wanda zai tanka maka a cikinmu, sai dai ka je ka yi ta yi, sai mu rabu da kai. To amma ka taso ne kai take revenge. Yawa, take revenge ka taso za ka yi. Da ka ga babu ƙofa, to sai ka buke da sharri. Sharri. To karatun da nake so ka fahimta cikin abin da muka karanta a nan, malaman nan idan sun yi saɓani, akwai saɓani a tsakaninsu, kuma akwai raddi mai zafi ma. Mahmud Maulud yana faɗa, ya ce ka saurara ka ji, karatu ne Alkanawi, saurara ka ji shi. Raddul ajilla'i alal ajilla min al-abini washuyukhi dalla ma'a qabuli kulli wahidin bihi lahu ala jawazi talabi. Radda ala Malikin ibn Qasimi wa ibn Asim ala ibn Asimi wa ibn Malikin ala ibn Maliki wa sallama nuqadu kullu dhalika kadha ruhaniyu ala rusukhihi kad aksara radd ala shuyukhihi. Abinda ku ba za ku iya ba. Wa zaka indi anna haqqal haqqu muqaddamun ala huquqi al khalqi. Wannan yawa, wannan shine abinda baka sani ba a cikin ilimi na karatu. Raddul ajilla'i alal ajilla, manyan malamai sukan yi raddi wa junansu domin fito da gaskiya. Ma'a qabuli kulli wahidin bihi, kowa gaskiyan ta fito a bakinsa sai a yi ƙoƙari a ɗauka. Lahu ala jawazihi talabi, wannan ya halatta kuma abun nema ne, ya kamata ka san wannan. Radda ala Malikin ibn al-Qasimi, Ibn Malik yayi raddi wa Ibn Qasim, Ibn Qasim ya masa. Wa ibn Asim ala ibn al-Asimi, ala ibn Asimi, shi ma yayi raddi. Ibn Asim ala ibn Asimi. Wa ibn Malikin ala ibn Maliki, dan dan Malik yayi raddi wa Malik. Wa sallama nuqadu kullu dhalika, amma ba mu taɓa jin yadda kuke ƙalubalanta ba ku iya ba, saboda ku riga kun san a mene a urfiyanmu haka ne. Mu yanzu gashi a cikin magabatanmu mun samu wa bunu bunu Asimin ala ibn Asimi, dan Ibnu Asim yayi raddi wa babansa. Wa bunu bunu Malikin ala ibn Maliki, dan Ibnu Malik yayi raddi wa mani wa babansa. Ba Samu a urfiyan mu a ƙasar Hausa zaka iya yin raddi wa babanka ba ko? Ba mu samu a urfiyan mu muna iya yin raddi wa malaman mu ba ko? Yadda ba kwa iya yin raddi wa malaman ku a Kano, haka ba ma iya yin raddi wa malamin mu a nan Bauchi. Sai dai idan matsala ta samu sai mu je mu same shi mu ba da shawari ko mu yi magana. Ko mu yi magana idan mun ga maganan tana da nauyi, akwai waɗanda za su iya gaya masa ko su ba shi shawari cikin manya wa masu shekaru abokansa, sai mu same su sai mu gaya sai mu ce a ba da shawari akan kaza ko a yi kaza. Balantana ma idan har abin ya taso kana iya zuwa ka je ka kira shi ko ka yi masa magana. Haka kuke yi a Kano, haka yake a Bauchi, haka yake a Sokoto, haka yake a dukkanin garuruwa. To amma sai ka fito da wata sabuwar munafurci. Munafurci shine kana buƙatan ɗalibai a Bauchi su fito su ci mutuncin Dr. Idris, ko kuma a Kano ku lulluɓe naku. Ƙabilanci, tribalism akan harkan mene? Akan harkan me? Akan harkan ilimi. Yace to kaji kazarruhuniyyu ala rusukhihi, ruhuni duk da tabbatuwan sai dai akan ilimi, kar aksara raddu ala shuyukhihi, yayi raddi da yawa akan malamansa da suka karantar da shi. Yawa. Wa zaka indi, ya ce abin da yasa mu a wajen mu shine anna haqqal haqqu, fitar da gaskiyar zance, muqaddamun ala huquqil khalqi, ita tafi zama daidai akan hakkin wato ainihin abin halitta. Don haka komawa makaranta ya kamata ka yi alkanawi, ka san wa'annan wa'anda malaman wa'anda suka yi saɓani a tsakaninsu, hadda cewa wane dujal ne, hadda cewa wane bai san komi ba, hadda cewa ilimin wani bai wuce tafin hannu ba, ka je ka nemi sanin wannan. Bal an gaya maka ma har takwabi wasu sun ɗauka saboda sabanin tsakaninsu. Yawa. Saboda haka abin da dai kake so ka kulla a nan dai ba za ka samu mafaka ba. Yawa. Saboda haka abin da ya kamata shine ka ji tsoron Allah kawai. Abin da muka faɗa ɗaya shine idan dakta ya yi gyara wa malamanku a Kano, ku bari gaskiya ya cin musu. Kada ku fito ku zo ku yi tare-tare har gyaran da aka musu ya kasa isa kansu. Yawa. Suna raye, ya san su sun san shi. Duk cikinsu, duk wanda ya ji yana da abun faɗa ya fito ya zo ya kare kansa. Ba kai ne za a ingizo ka zo ka kare shi ba. La. Yawa. Wannan shine bai wanda Allah madaukakin sarki wanda tarbiyyar da aka bamu. Baka taba jin mun tashi mun haura kan Dr. Sani da mu masa wani abu ba, ko mu ci mutuncinsa ba. Malam Abdul Wahab baka taba ji ba mu kafa kyamara mu ce wai za mu ci mutuncinsa saboda yayi wani abu ba, yayi wani abu tsakanin shi da malam ba. Yawa. Mukan ce a bassu, idan wani ya gyara ma wani a bari wani ya ɗauki gyaran, in yana da mun faɗa ya fito ya zo ya kare kansa. Wannan kawai shine. Allah ya samu dace. Mas'ala ta gaba, a mas'alan da kuka taɓa, na ji mamaki matuƙa, kuma wani abin zan ce ya bani tsoro, ba don komi ba saboda dukkanin mutanen da kake kyautata musu zato ba za ka taɓa tsammanin haka zai fita ta fuskansu ba. Shine ƙarya da sharri da kuka yi, da kuke yunkurin yi na ku ba samu dama ku sa a kama dakta a karo na gaba. A wancan shekara lokacin ƙariyar iyaka na abu da iyaka nasta'in, dakta ya yi karatu ya ce kar a juya masa maganansa, mutanen banza suka je suka juya zancen. Sai gashi ku kuma a yau ku ne kuke ƙoƙarin ku juya maganan da dakta ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai ne da ka fito ka ce wai dakta yana da awan annabta. Subhanallah. To ba matsala, bari mu saurari abin da dakta ya faɗa, daga nan kuma sai mu ɗaura.
Kun san abin da ya ba mamaki?
Na.
Akwai wani Kirista wanda yake tsoma baki Al'amuran musulunci a nan arewa. Kun san shi ko ba ku san shi ba? Akwai magana da ya yi. Wato wannan magana ta ban mamaki. Ba a saka muku kuji? Wato idan na saka za mu yi awoyi ina mai masa da raddi da wanda kuma ya saka shi ɗin. Wani malami ne ya saka shi. Ya janareton mu yake dan abin nan ne da ba yi, me yasa yake dan wani? Kun san abin da yake cewa? Maganganun nasu suna da yawa. Wani ne kuma ya saka shi wannan ɗibgaggen da nake magana. Cewa yake ya kamata malamai masu karantarwa wanda ke shiga social media su ɗauka idan suna yin karatu ba su kaɗai ne, ba magoya ba su ne suke sauraro ba, duniya ne.
Yawa. Bari in ɗan ɗauki nukuda. Asali magana cewa ya bari ya raddi ma wani fasto, sai ya kawo magana akan cewa faston ya yi magana akan ya kamata a ce masu shiga malamai wanda suke magana a social media kamata su san in suna magana duniya take sauraron su, ba wasu ɗaiɗaikun mutane ba. Mu je.
Kuma dan duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye aƙidar mu ko abin da musulunci ya zo.
Na. Sai dakta ya ce, kuma dan duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye aƙidar mu ko abin da ya zo a cikin musulunci ba. Kaji? Mu je. Na. Na. Da haka ya ce, dan duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye yawa.
Dan wani kafiri ko wani arne ko wani munafiki yana sauraro, ba za mu ɓoye ba. Wallahi muna da sani duniya ne take sauraron mu. Amma duk abin da namu faɗa wallahi gaskiya ne. Amrul As Yake waya.
Yawa. Sai ya ce, amma duk abin da za mu faɗa, faston nan wanda yake yin magana akan cewa a san kusan duniya ne take sauraron ku akwai abin da za ku faɗa, sai ce amma duk abin da za mu faɗa gaskiya ne. Sai ce bari ɗan yi waya, bari ɗan yi waya akan me? Akan abin da za mu faɗa dangane da abin da ya shafi musulunci gaskiya ne. Zai kawo magana manzon Allah kenan. Na.
Mazala yana huduwa sai yana rubutawa. Sai wadansu sahabbai suka ce masa, kai mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk huɗu duk magana da mazala ke faɗa kana rubutawa? Alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta kai sarwa mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta.
Wannan hadisi
Da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda, sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu ba.
Sai malam ya ce to mu ma haka ne. Lokacin da malam ya faɗi wannan maganan fa yana magana ne akan wani Krista. Kaga magana ne da ake yin ta akan tsakanin musulunci da kafirci. Malam yana magana akan wani Krista ne fa. Da haka shi duk abin da zai faɗa dangane da musulunci, kamar yadda manzo Allah ya faɗa kan duk abin da ke faɗa gaskiya ne. To me kake so malam ya faɗa a nan wajen? Ya ce duk abin da zai faɗa ƙarya ne a lokacin da yake ƙoƙarin ya kare musulunci? Bayan Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya fil akhirah. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kenan ashe malam yana ishara ne akan lokacin da yake magana akan wannan kafiri Kafirin yana tsaye ne a matsayinsa na arni, bai masabati yana menene, wakiltan addinin Kiristanci. Kowa ya san addinin mu addinin gaskiya ne. Abinda annabin mu yake faɗa a cikin addinin mu addinin gaskiya ne. Duk abinda annabin mu ya faɗa gaskiya ne. Abinda malaman addinin suka faɗa gaskiya ne. Saboda malam ya ce kawai abinda zai faɗa akan addinin wancan faston da wannan shi abinda zai faɗa gaskiya ne, shi haka shine malam ya mai da kansa annabi akan wannan wajen. Wannan wani irin zalunci ne wannan? Wani irin zalunci ne wannan? Wani irin kin gaskiya ne wannan? Allah ya sauke. Na'am.
Wanda zai fita bakin mu sai gaskiya. Baraka mun san ana sauraron mu. A fili kuma muke. Da mu dawo kan magana. Sai ya saka wannan.
Sai ya ce mun san ana sauraron mu kuma a fili muke yi. Da haka duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Dan Allah menene abun magana akan wannan magana? Da wannan maganar da malam yayi lokacin da yake magana akan kadiyan wani fasto. Da maganan da malam Abdul Wahhab ya fito ya ce Ibn Taymiyyah bai taɓa buga wani littafi ba sai dai raddi. Ku ƙyale da da Ibn Taymiyyah yake rubuta ya rushe kuma alwala wal bara. Wanne yafi zafi? Wanne yafi kusa zuwa ga barna? Wanne yafi kusa da halakar da mabiya? Wanne ne yafi kusa halakar da mabiya? Me yasa ba ku da adalci ne? Me yasa baka kafa kyamaran ka kai akan maganganun da Malam Abdulwahab yayi ba? Mu ka ji mun yi magana akan wannan? Eh? To abin da ya bani mamaki shine wallahi rashin adalci ya kai rashin adalci malam. Rashin adalcin ya kai rashin adalci. Shi yasa Saddul Basir iqamatul hujja da damu muku, ku je ku ci gaba da yin abin da kuke, ku kawo tribalism cikin harkar sunna da addini ku gani. Ku ga ko Allah madaukakin sarki zai bar ku. Yawa. Irin wannan jahilcin shine abin da kuke yada shi cikin al'umma. Ta'assubanci akan hidiman addini, ta'assubanci akan hidiman aqida, abinda manzo Allah ya yaka. Lokacin da aka ja tunga yalal ansar yalal muhajirin, yace da awan jahiliya ina cikin ku, manzo Allah ya hana su. To irin sa kuke so ku haifar yanzu. To abinda zai baka mamaki shine me bambanci tsakanin sharrin da 'yan ɗariƙa suka zo suka yi wa Dr. Idris a shekara guda da ya gabata da sharrin da Alkanawi ya fito da shi a yanzu yake so ya ɗaura wa malam. Ba bambanci a tsakaninsu. Shekara guda da ya gabata malam karatu yake yi, ya kawo kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma ku kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka zo. Na san ba za ku manta da wannan ba.